Ko kuma ba sa rubuta bayanan kuɗin yadda ya kamata cikin bayanansu na makaranta. Daga nan sai ya buƙaci a gaggauta daina irin waɗannan ɗabi'u, yana mai cewa hakan na iya tauye makomar ɗalibai da kuma cutar da tsarin da gwamnati ta samar don tallafa masu. A baya dai asusun da ke kula da tsarin bayar da rancen karatu NELFUND ya yi barazanar gurfanar da jami'o'in da ke hana bayar da cikakken bayani kan rancen da ɗalibai suka nema ba tare da wani dalili na ƙwarai ba.
Kwamitin karta kwana da gwamnatin jihar Kano ta kafa domin dawo da zaman lafiya da kuma gyaran tarbiyyar matasa ya kama fiye da mutane 500 da ake nema ruwa a jallo bisa zarginsu da aikata laifuka tare da ƙwace miyagun suka samu a hannun su na miliyoyin naira. Shugaban kwamitin Yusuf Kofar Mata, wanda shine kwamishinan kimiyya da fasaha na jihar Kano, shine ya bayyana hakan a wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana Lahadi, inda manyan jami'an tsaro suka halarta. Kofar Mata ya ce waɗanda aka kama suna da hannu a aikata laifukan sata da ta'amali da miyagun ƙwayoyi. A nasa jawabin, gwamnan jihar Kano Abdulsalam Gwarzo ya yaba da namijin ƙoƙarin da kwamitin ke yi tare da yin kira da ƙara zagi dantse wajen kawar da ɓata gari a jihar Kano.
To a dai ɓangaren na yaƙi laifuka da shan miyagun ƙwayoyi, hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wani tsohon fursuna ɗan shekaru 41 a duniya da ya dawo daga ƙasar Malaysia mai suna Indibisi Udatu bisa zarginsa da yunƙurin yin safarar wayar meta ƙwayar metafin kenan mai nauyin kilogiram 2.7 da aka ɓoye cikin wasu manyan amsa kuwa guda biyu da za a shigar da ita Yola da Mubi da kuma Kamaru. A wata sanarwa daga bakin hukumar, Femi Babafemi fito ranar Lahadi, ya ce an cafke wanda ake zargin ranar 7 ga watan Afrilu a jihar Adamawa, yana tafiya cikin wata motar haya. Mutumin da aka kama ya amsa cewar ya koma harkar safarar ƙwayoyi ne bayan da ya shafe lokaci yana zaman gidan yara a ƙasar Malaysia. Jami'an NDLEA sun gano ƙwayar da nauyinta ya kai kilo 2.7 a cikin manyan amsa kuwar da kuma wasu kuɗi har naira 22,300 da aka ɓoye a ciki. Ana zargin cewa za a kai amsa kuwar ne Yola ko Mubi ko kuma ƙasar Kamaru. A wani labarin kuma, hukumar ta cafke wani mutum mai suna Oda Peter Ikechukwu a kan iyakar rumfin da ke jihar Cross River da allurai har guda 8,740 na sinadaran opioid mai nauyin kilo 395.
Wata babbar kotu a birnin Washington DC da ke ƙasar Amurka ta umarci hukumar binciken manyan laifuka ta ƙasar FBI da kuma hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar DEA da su saki bayanan binciken da suka gudanar kan zargin da ake wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da hannu a harkar safarar miyagun ƙwayoyi. Mai shari'a Beryl Howell ita ce ta bayar da wannan umarnin a ranar Talata, kamar yadda jaridar Premium Times ta rawaito. A cewar rahoton, wannan matakin na kotun ya biyo bayan wani korafi da wani ɗan ƙasar Amurka Aaron Greenspan ya shigar, inda ya nemi kotu ta sake duba hukuncin da ta yanke a baya kan batun kin bayyana bayanan. Alƙaliya Howell ta ce ɓoye irin wannan bayani da ka'idan jama'a ba shi da ma'ana kuma ba abin karɓa ba ne a cikin tsarin shari'a. Greenspan ya yi zargin cewa hukumar FBI da DEA sun karya dokar 'yancin samun bayanai ta FOIA ta ƙasar Amurka ta hanyar kin fitar da bayanan da suka shafi binciken da ake cewa an taɓa gudanarwa akan shugaba Tinubu da wani mutum mai suna Abiodun Agbale.
To dai ɓangaren na shari'a, ministan shari'a ko babban lauyan gwamnatin tarayya Lateef Fagbemi SAN yana shirin gabatar da martanin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a gaban kotun kolin Najeriya kan ƙarar da gwamnatin jam'iyyar PDP suka shigar dangane da rikicin jihar Rivers. Gwamnatin PDP sun kalubalanci ikon da shugaba Tinubu ke da shi na ayyana dokar ta ɓaci da kuma naɗa kantoman mulki a jihar Rivers, abin da suka ce ya saba wa tsarin dimokuraɗiyya. A wani mataki na ƙarfafa shari'ar, gwamnatin PDP sun tashi tawagar lauyoyi masu ƙarfi wadda ta ƙunshi manyan lauyoyi guda bakwai da suka samu lambar ƙwarewa ta SAN, sai kuma wasu lauyoyi guda shida domin kare ƙarar da ke gaban kotun koli. Wata majiya daga ofishin ministan shari'a ta ƙasa ta shaida manema labarai a jiya Lahadi cewa tuni tawagar lauyan gwamnati ke aiki wajen tsara martanin da za su gabatar a wannan kotu.
Jam'iyyar APC reshen jihar Borno ta buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ci gaba da yin aiki tare da mataimakinsa Kashim Shettima a matsayin wanda zai yi masa takarar mataimaki a zaɓen 2027 mai zuwa. Wannan buƙata ta fito ne a daidai lokacin da ake raɗi raɗin cewa shugaban ƙasa na shirin canza mataimakinsa kafin zaɓen gaba. Jam'iyyar ta bayyana wannan matsaya ne a wani taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar ranar Lahadi a gidan gwamnati da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno. A wata sanarwar bayan taro da shugaban jam'iyyar jihar Bello Ayuba da sakatarensa Mustapha suka sanya wa hannu, jam'iyyar ta ce 'ya'yanta sun yaba da jajircewar Shatima wajen ba da gudunmuwa a aiwatar da manufofin gwamnatin Tinubu.
To shi kuwa mai ba shugaban Ƙasa shawara kan harkokin sadarwa da tsare-tsare Daniel Bwala ya gargaɗi jam'iyyar APC da ta hattara da Sanata Ali Ndume, yana mai cewa a halin yanzu sanatan ya koma yin kamun kafa da tsagin 'yan adawa duk da kasancewarsa jam'iyyar APC. Daniel Bwala ya bayyana haka ne a tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Cina daren jiya, inda ya kwatanta matsayin Sanata Ndume da na tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i, wanda ya bayyana kai tsaye cewar ya baranta daga jam'iyyar APC, inda ya ce kamata shi ma Sanata Ali Ndume haka. Kalaman Bwala na zuwa ne kwana ɗaya bayan da Sanata Ndume ya soki matakin shugaba Tinubu na yana dokar ta ɓaci a jihar Rivers ranar Juma'a, yana mai cewa ya kamata shugaban ƙasa ya fi mayar da hankali kan matsalolin tsaro da tattalin arzikin Najeriya. Sanata Ali Ndume ya kuma nuna damuwarsa kan matsayin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke ɗauka, yana mai cewa alamu na yana da kusanci da 'yan hamayya a Najeriya.
Fitaccen mawaƙin salon gambara na Najeriya Idris Abdulkarim ya ce sabuwar waƙarsa ba ta cin mutuncin ɗan shugaban ƙasa Seyi Tinubu ba ce kamar yadda ake zargi. To sai dai kawai ya mai da martani kan wani furuci da ɗan shugaban ƙasar ya taɓa yi, wanda ya ce mahaifinsa Bola Ahmed Tinubu shine shugaban Najeriya mafi nagarta a tarihin ƙasar nan. Sheyi ya yi wannan furucin ne a watan Maris ɗin 2025 a Yola, babban birnin jihar Adamawa, wanda ya jawo cece kuce a kafafen sada zumunta da kuma kafafen yaɗa labarai. A wata hira da aka yi da shi, Idris ya bayyana cewa waƙarsa mai taken "Tell Your Papa" ba cin mutunci ba ce ga Seyi Tinubu, sai dai kira ne gare shi da ya gaya mahaifinsa ya magance matsalolin tattalin arziki da tsaro da ƙasar nan ke fama da su. To sai dai bayan sakin waƙar, hukumar kula da kafofin yaɗa labarai ta NBC ta haramta saka ta a rediyo da talabijin, tana mai bayyana ta a matsayin waƙar da bata dace ba. Wannan matakin da ya jawo suka daga jama'a da dama, ciki har da fitaccen marubucin Najeriya wanda ya lashe kyautar Nobel, Farfesa Wole Soyinka, inda ya bayyana dakatar da waƙar a matsayin koma baya ga 'yancin faɗin albarkacin baki.
Ƙarfe 6 da mintuna 10, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Wudil kudancin Kano, 5 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da su ba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM.
A madadin babban kwamitin musabakar Alkur'ani mai girma da za a gabatar da irin ta farko a tarihin jihar Kano, wadda mai girma Sanata Bashir Garba Lado yake jagoranta. Musabakar za ta ba da dama ga mahaddata Alkur'ani a matakai daban-daban da kuma ɗaliban makarantun Alkur'ani mai girma cikin tsarin ware ɓangaren mata daban, maza daban, a inda aka tanadi manyan kyaututtukan da ba a taɓa irinsu ba a baya. Don haka kwamitin ke gayyatar ɗaukacin mahaddatan Alkur'ani da ɗaliban Islamiyu da ke buƙatar shiga wannan musabaka da su garzaya ga ofishin shugabannin majalisar karatun Alkur'ani da na Islamiyya na ɗaukacin ƙananan hukumomi 44 don karɓar nasu fom ɗin shiga takarar musabakar Alkur'ani mai girma, a inda za a cike fom a sanya hoton ɗalibi ko ɗaliba, kana a dawo da shiga ofishin shugaban majalisar makarantun Alkur'ani da na Islamiyya na ƙananan hukumomi 44. Za a fara ba da fom ɗin shiga takarar daga ranar Talata 8 ga watan Afrilu zuwa Talata 15 ga watan Afrilun shekarar 2025, kuma karɓar fom kyauta ne. Sanarwa daga 'yan kwamitin gudanar da musabakar Alkur'ani mai girma na jihar Kano.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wanda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne.
Madalla mai sauraro, bar kamar dawa yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. To.
Daga ƙasashe na ƙetare, a rahotanni sun bayyana cewa ƙasashen yamma sun bayyana matuƙar damuwarsu akan harin da Rasha ta kai birnin Sumi na ƙasar Ukraine, wanda ya sanar da mutuwar mutane 34, ciki har da yara biyu, tare da jikkata wasu 117. Harin da aka kai da makamin linzami guda biyu ya faru ne da safiyar ranar Lahadi a tsakiyar birnin, inda bam ɗin ya fashe a kusa da wata jami'a cibiyar gudanar da taro. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana harin a matsayin abin takaici, yayin da sabon firaministan Jamus mai jiran gado Friedrich Merz ya zargi Rasha da aikata laifin yaƙi.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Najeriya da ƙasar Tanzania na aiki tare domin ƙarfafa dangantakar su ta fuskar kasuwanci, yawon buɗe ido da raya al'adu ta hanyar ƙaddamar da zirga-zirgar jiragen sama kai tsaye tsakanin ƙasashen biyu. Ministan harkokin sufurin jiragen sama na Najeriya Festus Keyamo ya gana da wata tawaga daga Tanzania ƙarshen jagorancin Mrs. Jujika Nagowa domin tattauna buƙatar kamfanin Air Tanzania na fara aiki da jirage kai tsaye zuwa Najeriya. A wata sanarwa da mai ba kaka ko kuma kakakin ministan kenan tun dema shi da ya fito ranar Lahadi, ta bayyana cewa jiragen za su taimaka wajen bunƙasa harkokin kasuwanci da yawon shaƙatawa da kuma haɗin kan al'umma tsakanin ƙasashen biyu.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars na cigaba da kasancewa a saman teburin gasar Premier ta nan gida Najeriya, duk da rashin nasarar ta yi a wasan ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United, inda duk aka tashi wasa dukkanin ƙungiyar na nema, inda ƙungiyar ƙarƙashin mai Daniel Ogunmodede suke da maki 62 a wasanni guda 33 da suka fafata. A hannu guda kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta kafa tarihi a gasar Premier bayan da 'yan wasa guda uku da aka shigo da su daga baya dukkanin su ukun suka zira kwallaye uku a wasa da Aston Villa ta lallasa Southampton da ci 3-0 a jiya.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta 14 ga Afrilun 2014, mayaƙan Boko Haram suka sace ɗalibai mata 176 daga ɗakunan kwanan makarantar sakandaren 'yan mata da ke garin Chibok na jihar Borno. Wannan lamari da ya jawo nuna damuwa daga sassan duniya baki ɗaya tare da haifar da gangamin Bring Back Our Girls, wanda hakan ya ƙara haifar da wani sabon rikicin Boko Haram. Daga ƙarshe, a rana irin ta 14 ga watan Afrilun 2014 aka tayar da su guda biyu a tashar motar nan mai cunkoson jama'a da ke Nyanya jihar Nasarawa, lamarin da ya sanadiyar mutuwa akalla mutane 88 tare da jikata fiye da 200. Rankatakar labaran sun kammala, sai kafin mu sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar 'yan bindiga sun ƙone wani masallaci tare da wani asibiti a wani harin ɗaukar fansa da suka kai jihar Zamfara. Hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa ta zargi manyan makarantu da rashin gaskiya a tsarin nan na ba da lamanin karatu ga ɗalibai. Wata kotu a ƙasar Amurka ta ba da umarnin sakin binciken da aka yi kan zargin Tinubu da yin safarar miyagun ƙwayoyi. Daga ƙetare kuwa, ƙasashe da dama suna Allah wadai da harin da ƙasar Rasha ta kai ƙasar Ukraine.
Komai tsawon harshen wahainiya a bakinta yake. Komai tsawon harshen wahainiya a bakinta yake. Kar maganar ke na yau Litinin. Ko Lawane Omoni ne ta ce labaran. Suna na Abdulmuna Bakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani ke cewa a cigaba da kasancewa da Radio a zangon FM.